Kwastoma kowane iri ne. Gyara mashi da kayan nauyin nan. Daina sana'a.
Ya kake? Yau barka da Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Madalla.
Dan Allah gindi na ka ban.
To.
Gindi, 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 gindi.
Mene?
Gindi rake. Eh, ba Eh?
Ka kame ni dan iska mana. Ka kame ni dan iska mana. Me ka ce a baka?
Rake.
Rake?
Eh. Dan Allah ya
To kana ganin wala ha makani ka ce rake?
Makani.
Makani ce mana.
Ka ga an bakan magana.
To na kai mafarki za ka yi.
Wannan ne makani? Ba maruci ba ne wannan.
Oh, ashe ka sani. Ashe ka sani. Na fi ka iskanci. Na nawa kake so?
No ne.
Ƙasa kake so ko sama?
Ban tsakiya. Ya fa albarka.
Ina za mu samu?
Ko kana da gindin makani?
Babu. Ina za mu samu injin yanka katako? Sai mu cire tsakiyar.
No ne dai yanzu wannan ne. Ban kawo 100, cire 10 ka ban canji.
10?
Eh, ka ban canji ba. Cire ka ban.
To.
Ban leda.
Oke. Na tuna ka, ashe ashiri ne.
Eh.
Ashe ashiri ne. Ai san da muka noma kana gurin.
Eh.
Ka taya mu ban ruwa ko? Ka taya mu ban ruwa.
Yawwa.
To, ga uban da zai an san maka canjin.
Eh.
Na cinye.
Ka cinye.
200 ko?
Eh.
Ka bani.
Eh.
To na cinye.
To ni ma na cinye makanin.
Na rantse da Allah. Ni za ga mana na wani.
Haba mai gida, tun daga ɗaki nake maka magana, fi sabilillahi ka ƙi sauraro na, ya kake so in yi ne wai?
Ki haƙuri dan Allah. Wannan meeting ɗin fa da zan je yana da muhimmanci.
Wane irin muhimmanci? Yanzu kana nufin yunwan da meeting ya fi yunwan da nake ji?
Ni ban ce haka ba. To amma kar ki manta fa, so nake in je gurin da za mu zaɓi wanda zai kare mana mutuncin mu da na 'ya'yanmu. Ahmad Umar Turaki mutum ne ingantacce wanda muke mutum a kansa fa.
Ahmad Umar Turaki.
Ahmad Umar Turaki shi ne za mu tsayar a matsayin ɗan majalisar tarayya na Kaduna Kawo constituency.
Tabbas mai gida, in dai Ahmad Umar Turaki ne, wallahi mutum ne mai adalci. Maza ka tafi, Allah ya tsare min kai, Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ba da sa'a a gurin.
Alhamdulillah. Insha Allah 2023 shi zai zama ɗan majalisa a Kaduna. Allah so ya yarda.
Sai ka dawo.
Hello.
Daga ina haka?
Kake ta zuri haka?
Haba, ka san jibi ne fa.
Ha? Ango, ango. Na sha kanshi.
Kawai. Tun jiya ake ta shirya abubuwa ban ganka ba.
To ya za a yi, abubuwa sun yi yawa.
Wallahi. Kai, Wallahi a dama nake da ka gani.
Me yake faruwa, ina zaka haka? Me ya faru?
Gaba ɗaya na yi ɗinki, na sai takalmi, ga agogo, amma ba hula.
La ilaha illallah. Shi ne ba gaya mun ba?
To, ka san abun yayi yawa. Sha'anin aure fa ba wallahi ba wasa a ciki.
To ai hula mai sauƙi ne.
Eh.
Sannan ka zo gidan sauƙi. Faɗuwa daidai da zama. Ka manta da manya-manya mai hula na garin Maiduguri?
Au.
Wanda yake Babala ya ƙofa biyu.
Okay. Ka san sha'anin aure na shiga rudu.
To, shi wannan idan ka kira shi ko da a waya ne, za a kawo maka hula duk inda kake.
Dan girman Allah.
A faɗin ƙasar nan, ba ma a jiha jiha ba. Sa'an nan yana da reshe a Nijar, wato Difa.
Eh.
Ƙofar na bayi gurin gidan wanka, in kana zuwa za ka same shi. In ji a Nijar kake. Da ka je Difa, ƙofar na bayi gidan wanka, za ka same shi. Idan kuma a Maiduguri ne, Baba layi ƙofa biyu, nan ma za ka same shi.
Eh. Ka.
In ka rasa samun shi kuma, ga nan ba waya nan a rubuce, za ka iya kiran shi duk inda kake, za a tura maka da hularka, ba ma ƙasar nan kaɗai ba, a wata ƙasa ta daban za ka iya samun abin da kake so.
Ka ce kai shi duk inda aka bugo kawai za a same shi lamba. To ka san menene abin da nake so da kai? Ban lambar nan. Tun yanzu kawai ni a nan ma zan kira. Saboda yawwa.
Wani abin da ya kashi ga wannan lokaci shine hulunan shi ba ƙanana bane. Ba ya sai da ƙananan huluna. Sa'an nan na manta an gaya maka cewa ana sai da manyan riguna ɗinkakku masu aiki.
Okay, wanda mutum zai iya sawa ya je wajen ɗaurin aure kenan.
Ha? Duk ga sanan iri iri.
Ka san sun gula ɗinka ne.
To za ka iya siya har da su, duka yana saidawa da huluna da shaddoji manya-manya masu aiki.
Kuma duk shagunan da ka lissafo duk za a samu wannan a ciki.
Ha? Shi yasa aka sa mishi manya-manya mai hula. Sunan shi kenan.
Bari kira, ka san ba
Ba lokaci.